من همزه ونفخه ونفسه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko, hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi babu sadisu fil mashi alal khuffain. Mala ya ce babe na shidda da yake magana akan shafa akan hufi. Kenan shafa akan hufi ya tabbata daga shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imama, da rawani, shafa akan rawani, ana shafa akan rawani a sunnar Manzon Allah. Wal jabira, da karan dori. Wa fihi masail, a cikin wannan akwai matsaloli. Kenan yanzu malam yana ce ma babe na shidda zai yi magana ne fil masi alal khuffaini wal imama wal jabira. Zai yi magana ya faɗa ma shafa akan hufi da yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah, da shafa akan rawani, da shafa akan abin da mutum ya samu matsala an ɗora shi, in zai shafa yaya, wace kaifiya Annabi ya ba da umarnin a yi shafa lokacin da mutum ya jimu. Malam ya ce akwai matsaloli ƙarƙashin wannan babi. Sai malam ya fara da ta'arifin huffi, ya ce al-huffu, idan aka faɗi kalmar huffi, huwa ma yulbasu ala rijil min jildin wa nahwihi. In ka ji an kawo kalmar huffi, abin da ake nufi abin da ake sanyawa ga kafa, min jildin wa nahwihi, ko da fata an kai ko da wani abu wanda ba fata ba. Kenan malam yana son ya gwada ma ko da fata an kai ko da wani abu, in dai za a soka kafa ya rufe duk wurin da afarilla a wanke, wannan ana idlaƙin sunan huffi gare shi. Wa jam'uhu, jam'i nai sai a ce khifaf. Wa yulhaqu bil khuffaini kullu ma yulbasu ala rijlaini min sufin wa nahwihi. Mala ce jam'i ne sai a ce khifaf, sai ce wa yulhaqu bil khuffaini, ita kalmar khuffi ana ilaƙin ta, ma'ana ana sakin ta ga kullu ma yulbasu ala rijlaini min sufin wa nahwihi, duk abin da za a sanya shi ga kafa, ko da gashi an kai shi ko da wani abu wanda ba gashi ba, ma'ana da kowane irin nau'i an kai shi, in dai za a soka kafa ciki, kafa ta ruhe, ana idlaƙin kalmar huffi akai. Don haka yanzu ana son a gwada ma da soja zai yi arwalla ya sanya boot nashi da yake aiki, yana iya shafa a kansu. Babu wani bambanci tsakanin takalmin da soja kasawa ko na ɗan sanda ko na custom da huffi da an kai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai sun ruhe a shari'ar manzon Allah, ana shafa. Yaya ake shafar, wani lokaci, hadisan manzon Allah za su fayyace muna. Malam yake cewa mas'alatul ula, mas'ala ta farko, hukumul masku alal khuffaini wa daliluhu. Wato hukuncin, wato mala ya ce hukumul mashi alal khuffaini, hukuncin shafa akan huffi, wa daliluhu, da dalilin da yasa ai shafa akan huffi. A faɗa ma hukuncin, kuma a faɗa ma dalilin da yasa an kai shafar akan huffi, ga dalili daga manzon Allah, ba kame kame ba. Mala ya ce almasu alal khuffaini ja'izun bi ittifaqi ahli sunna wal jama'a. In kana son ka sani, shafa akan huffi halatna, wannan halaccin bi ittifaqi ahli sunna wal jama'a, da ittifaqi na ahli sunna wal jama'a, banda dan Shi'a. Wato duk malamai mabiya sunnar Manzon Allah sun yi ittifaqi shafa akan huffi ya halatta. Kuna fahimta? Mala ya ce wa huwa rukhsatun min Allah azza wa jal. Wato rangwame na da wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya rangwamta ma wannan al'umma, takhfifan minhu ala ibadihi, wato sauƙaƙawa daga Allah ga bayi ne. Sauƙi na Allah ya kawo cewa in ka sanya huffi, to da kayi arwalla ka taho, ba sai ka cire ba, kana iya shafa. Wanda an mazauni gida zai yi yini da dare guda, ma'ana salloli guda biyar. Wanda an matafi zai yi yini 3 da dare ransu, kenan salloli guda 15. Mala ce dalili akan wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah, kuma wannan rangwame na daga Allah zuwa ga bayi ne, ta khafifan minhu ala ibadihi wa daf'an lil haraji wal mashaqqa, kuma saboda a tunkuɗe ma shi Allah ya tunkuɗe ya jaye ma bayi ne kukunci da wahala. Allah bai son bayi su shiga cikin wahala, bai son su shiga cikin kukunci, don shi Allah ya halatta musu yin shafa akan hufi.
Wa qad dalla ala jawazihi sunna wal ijma', wato sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta yi dalili akan halacci ne, wal ijma' da ijma'i na malamai. Ma'ana an samu sunnar Annabi ta nuna abin, kuma an samu ijma'i, ashe babu wani kaikai, babu wani kai da komo game da shafa akan huffi. Wannan tabbataccen abu na. To muna son mu sani ina ya tabbata a sunna, kuma ijma'in da kai yi da awa ina ne ijma'in za mu gan shi. Malace amma sunna, amma a sunnar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce faqad tawatarat al ahadisu sahiha. In baka sani baka sani, hadisai rututu, kamar a ce ma ga hadisai nan sun hiso shurin masaƙi rututu sun zo ala subutihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, game da tabbatar da shafa akan huffi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min fi'ilihi, an samu aikace daga aikin manzon Allah yayi shafa, wa amrihi, da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bizalika, da shafa akan huffi. Ma'ana an samu aikace manzon Allah yayi, an samu a umarni manzon Allah ya ba da umarni, wa tarkhisihi fihi, wato da rangwamtawar Allah da yayi ga wannan al'umma. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'umma da wannan don ya zama rangwame gare su, ruhusa ga wannan al'umma. Kenan Annabi yayi umarni ayi, kuma wannan rangwamtawa ne ga wannan al'umma. Qala Imamu Ahmad rahimahullah, babban bijinin malamin sunnan nan, Imamu ahli sunna wal jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce laysa fi qalbi min al mashi shay'un, bai kasance ga zuciyata game da shahwa akan hufi ba wani abu. Ma'ana warai nake game da shahwa akan hufi, na natsu, na gamsu, banda wani kaikai game da shahwa akan hufi. Me yasa kace baka da wata damuwa game da shahwa akan hufi, baka da wani kokonto? Yace fihi 40 hadisan anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Game da shahwa akan hufi akwai hadisai guda 40 tabbatacci daga manzon Allah. Kenan Imamu Ahlus sunna wal jama'a yana so ya nuna ma ba hadisi guda ba, ba biyu ba, uku ba. To hadisi guda ɗan an samu, wallahi duk duniya ba wanda zai iya karkare ma abu ya tabbata daga manzon Allah. To ga hadisai guda 40, shine Imamu Ahlus sunna wal jama'a ka shelanta ma duniya cewa shi bai da wata damuwa saboda akwai hadisai guda 40 da sun ka zo game da shafa akan huffi daga manzon Allah. Wal muradu bi qawlihi, abin da ake nufi da magana tai, ma'ana shi Imamu Ahmad da yake cewa laysa fi qalbi min al-mashi shay'un, to abin da yake nufi wal muradu bi qawlihi laysa fi qalbi adna shakkin fi jawazihi, banda kowane irin kokwanto game da halaccin yin shafa. Ma'ana duk wanda zai kawo wata shubha ko ya ce to ai kaza aikin banza na, ya tabbata manzon Allah yayi shafa, eh, to ba mu ko bai ɗau wani dalili. Ma'ana in manzon Allah yayi abu ko ya umurni ayi abu, ba a ko sun ka tsaya tambaya wai me illatul hukum, missa manzon Allah ya ce ai kaza, kai da kai asuwa kare da gudun layya. An ce ma manzon Allah yayi kaza, surmuka ɗaya kai, in wani ma renin wayo ka shishure shi. Shi manzon Allah ba a tambaya ta wai cewa to abu kaza missa kaza, a'a, sai dai manzon Allah shi bayani, in kuma ana neman ƙarin bayani shi wa sahabbai bayani. Don haka da ka ji ƙaiƙai ga sunnar Manzon Allah, Annabi ya aikata abu ko yayi umarni, ka ji ƙaiƙai ga zuciyarka, wallahi ba muminin ƙwarai hake ba. Don haka dai wa qala Hasanul Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Imamu Hasanul Basri, Allama Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin littafi na Ilamul Muwaqqi'in yake cewa yayi karatu ga sama da sahabi 500 na manzon Allah. Wannan ya kai ko bai kai ba? To Imamu Hasanul Basri ya ce haddasani 70 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mutum 70 cikin sahabban manzon Allah sun labarta min, sun bani bayani annahu masaha alal khuffaini, cewa manzon Allah ya shafa akan hufi. Yanzu wannan fa ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne ya ce sahabban manzon Allah guda 70 sun labarta mai cewa lalle manzon Allah yayi mi yayi shafa akan hufi. Wa min hadhihi al-ahadith, daga cikin waɗannan hadisai waɗanda Imam Hasan al-Basri yake magana, hadisu Jarir bin Abdullah, akwai hadisin Jarir dan Abdullah, wato hadisan manzon Allah da sun ka tabbata akan hufi. Qala Jarir bin Abdullah yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala, da idanuna ni ga manzon Allah yayi fitsari, summa tawadda, sai manzon Allah ya arwalla, wa masaha ala huffaihi, yayi shafa akan hufi ne. Ma'ana na ga Annabi ya je ya biya buƙata ta, yayi tsarki, sai ni ga yayi arwalla, da yayi arwalla sai Annabi bai cire hufi ne ba, yayi shafa akan wannan hufin nashi. Kuma hadisin Imam Muslim ya fitar da hadisin. Hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Qala al-Amash an Ibrahim, Imamu Amash yake cewa daga Ibrahim, kana yu'jibuhum hadha al-hadis, wannan hadisi yana ba su mamaki. Misa li'anna islam Jarir, domin musuluntar Jarir ɗin nan kana ba'da nuzulil ma'ida, Ya kasance bayan sabkar Ma'ida, ya'ani ayatul wudu, yana nuhin ayar alwala. Me yake son ya nuna? Ma'ana wannan hadisi yana ba su mamaki saboda musuluntar Jarir ya zo ne bayan saukar faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Inda bai zo bayan saukar ta ba, da sai su ɗauka ayar ta shahi hadisi. Amma tun da shi bai ma musulunta ba sai bayan saukar ayar, ashe kenan hadisin ma yana ƙara ƙarfafa ayar. Don na faɗa muku ƙira'a biyu na waɗanda suke dukkanin su ƙira'una mashhurai: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Kuma akwai wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Qira'atani mashhuratani. In ka karanta wa arjulakum, a dafa alal magasul. In ka karanta wa arjulukum, kayimi a dafa alal mamsu. Kuma dukkanin qira'o'in sun tabbata. To aikace sai manzon Allah ya fassara abin da ake nufi: wa arjulakum, in ka zo arwalla kawai zaka wanke; wa arjulikum, in kana saye da huffi zaka shafa. Haka manzon Allah yayi. Kuna fahimta? Haka ake ɗaukar wato ayyukan manzon Allah ai isti'malin su yadda sahabbai sun ka aikata. Ma'ana zaka kalli ɗaliban manzon Allah, ya sun ka fahimci ayar, ya sun ka fahimci ayyukan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad ajma'a al-ulama min ahli sunna wal jama'a ala mashru'iyyatihi fi safar wal hadar. Mala ya ce haƙiƙa ahli sunna wal jama'a sun yi ijma'i, shine malamai waɗanda ake izina da su a duniyar musulunci sun yi ijma'i, shine wa qad ajma'a al ulama'u, malamai sun yi ijma'i, ba ya ku bayi ba, ba ranki ranki ba, ba yan bid'a ba, min ahli sunna wal jama'a, malamai mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i ala mashru'iyyatihi fi safari wal hadar, akan shar'ancin shafa akan huffi lokacin tahiya ko lokacin zama gida, li hajatin aw gairiha, ko da buƙata ko da watan buƙata. Mana in akwai buƙata ai, in ma babu buƙata kai, ya halatta a sunnar Manzon Allah, tunda annabi ya ce mazauni gida an bashi yini guda da dare guda. Ashe ko babu wata buƙata zaka iya sa takalman ka da sahiru haki, zaka hita wurin aiki, kawai kai shafa sai kai salloli guda biyar. Ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Wa kazalika yajuzu al-masu ala al-jawari. Yanzu kenan yayi ma ishara akan mi? Akan shafa akan huffi, babu wani kaikai, ga dakkan malamai, ga sunna ta tabbata daga annabi, ga ijma'i, ga maganganun manyan tabi'ai. Sai ce wa kazalika yajuzul masu alal jawarib, ya halatta shafa akan jawrab. Menene jawrab? Mala ya ce wa huwa ma yulbasu ala rijli min ghairil jildi kal hirak wa nahwiha. In kana son ka san jawrab, kuna fahimta, abin da ake sawa ga kafa min ghairil jildi, wanda ba na fata ba, kuna fahimta, kal hirak, kamar socks, kuna fahimta, abin da an kai da kyalle, wa nahwiha, da makamancin wannan. Ma'ana shi ba da fata an kai ba, abu ne wanda yake kamar kittani, ma'ana zai zama yayi kama da huffi amma ba huffi ba ne, don huffi shi sama yake. To shi matsayi ne kamar safa da muke sawa. Wa huwa ma yusamma la'ana bishurabi. In kana son ka gane, shine abin da ake ambato yanzu safa, socks kenan. Yanzu ana son a nuna ma hukuncin socks shine hukuncin mi? Shine hukuncin jawrab. Ma'ana yanzu inda zaka zo ka yi arwalla, ka sa ka yi sallar ka ta asuba, ka sa takalman ka, ka sa socks ɗinka, to in ka zo zaka iya shafa saman socks. Wannan bai da kaikai, ya tabbata. To amma muna son mu san dalili. Li'annahu ma kal khuffi fi hajatir rijli ilaihima. Mala ya ce, kuna fahimta, waton kamar huffi ne ga buƙatuwar ƙafa zuwa gare su. Yadda ake buƙatuwa zuwa ga huffi, haka ake buƙatuwa zuwa ga mi? Zuwa ga shi jawrab ɗin, zuwa ga ita safau. Wal illatu fihi ma wahida, illa a cikin su da huffi da socks ɗin, safa, duk illa guda ce. Wa qadan tashara lubsuha aksara min al huffi, wato sa shi ya watsu fiye da ma sa huffi, ma'ana sa shi ya fi yaɗuwa sama da sa huffi. Don zaka binciki mutum ma ka ce ya san huffi, ya ce bai sani ba. Amma in ka ce ya san socks, safa, zai ce ya sani. Yaro ƙarami ma da ke zuwa makaranta ya sani. Fa yajuzul masi alaiha idza kana satira. To in baka sani baka sani, ya halatta a yi shafa akan safa in dai ta suturci dukkanin kafa, in dai ba rabi ta ba, amma in ta suturci dukkanin kafa ya halatta a yi shafa. To sai malam ya tsaya nan, sai ya ce mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, shuruɗil masi alal khuffaini, sharadi na shafa akan huffi, wa ma yaqumu maqamahuma, da abin da yake tsayuwa a matsayin huffi. Wa hadhihi shuruɗu hiya, waɗannan sharuɗa da anka ambata su ne. Yanzu yayi ma ishara akan huffi, yayi ma ishara akan jawrab. To yanzu sai ya ce ma to akwai sharadi Na shafa akan huffi da abin da yake tsayuwa a matsayin huffi, duk abin da yake matsayin huffi yake, to akwai sharaɗi. Menene sharaɗin? Mala ya ce lubsuhuma ala dahara, sanya su akan tsarki. Dole ya zama tun farko kayi tsarki kahin kasa. Me yasa? Limara wal Mughira, saboda abin da Mugira bin Shu'ba ya ruwaito kala, ma'ana abin da an ka samu daga Mugira dan Shu'ba, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Mugira dan Shu'ba ya ce na kasance tare da mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wata tahiya. Ma'ana fa ahawaitu li anzi khuffaihi, sai ni duka don in cire ma manzon Allah huffi ne. Annabi ya zo arwalla, yana tare da Mugira bin Shu'ba a wurin wata tahiya, sai Mugira ya sunkuya don ya cire ma manzon Allah huffi. Yana sunkuyawa fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma dahiratayn. Rabu da su Mugira, na sanya su suna masu tsarki, ma'ana na ƙawahun na tsarkake su ko da ni sanya, don haka na riga na ƙare na sanya, ba sai an cire ba. Ma'ana tun harko na yi tsarki na sai nissa. Wannan ishara ta malam ke yi mana cewa kenan tun harko ba a sa huffi sai an yi sai an yi tsarki, saboda gashi manzo Allah ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma dahirataini fa masaha alaihi ma. Mugira ce sai manzo Allah ya shafa bisa gare su. Yanzu gashi aikace Annabi ya yi shafa akan huffi. Mala ya ce na biyu, satruhu ma li mahallil fardi, yazan sun tusu su waɗanda an kasa su huffi ɗin ko jawrab ɗin, yazan sun suturce, ma'ana sun ruhe bagire na farilla, ya zama inda duk farilla a wanke sun ruhe. In ya zan rabi da rabi ko rabi ya balle bai ruhewa, to ba za a yi ba. Ai shine al-mafrul gasluhu, abin da yake farilla ne wanke shi, minar rijili, na kafa. Falau zahara min mahallil fardi shay'un lam yasihha al-masu, inda wani abu zai bayyana na bagiren farilla cikin kafa, to shafa ba zai inganta ba. Inda za a ce gashi safa ce, amma rabin ta gaba ɗaya ya kuce kafar ka ga hili, amma akwai ɗan sauran guntu, mala ya ce bai inganta ba. Na uku, mala ya ce ibahatuhuma. Kuna fahimta? Fala yajuzul masu alal magasub, wato kasancewa su halaccin su takalmin ko shi socks ɗin ko huffin ko sa duk abin da yake ɗaukar matsayin huffi ya zama halat ne, abin halat ne, mallakar ka ne ko aro ko kuma wani abu. Fala yajuzul masu alal magasubi, bai halatta a yi shafa ga abin da an kai ƙwace. Kayan mutane na kai hizge kan laƙaɓa ka te kasa kawai sai ka hauka ya shafa. Wannan da yawan malamai haka sun ka faɗa, duk da an samu wasu malamai da suka ce babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ba a shafa ga abin da an ka kwaci. Kuna fahimta? Mala ya ce wal masaruf, da abin da an ka yi sata, ma'ana socks ɗin swata ce kai, takalman swata su kai, shin za ka iya shafa bisa gare su ko ba za ka iya shafa ba? Mala ya ce ba za a yi ba. Walal harir, ko alhariri, dama alhariri haramun na lirrajuli, ga namiji. Ma'ana yanzu abin da a haramun za ka yi amfani da shi kuma a baka ruhusa. Duk wannan malam yana gini akan cewa ruhusa ta, to tunda ko ruhusa ta, ba za a ba wanda ya zo da saɓon Allah ba. Wato abin da ya kamata ku lura, wannan magana za ta kai ka yanzu da malam ya ce dole na ya zama abin da za a yi shafa gare shi halat ne, to zai kai mu zuwa ga wata matsala wadda za ku yi saurin idirakin maganar. Ma'ana yanzu sai mutum ya tashi zai tafi wurin kallon ƙwallo ko wurin kallon kokowa ko wurin dambe, inda zai na saɓon Allah na ko ba saɓon Allah ba? Yanzu wannan tahiyar da zai yi kasarun sallah ko ba zai yi ba? Misa. To duk dalilin da waɗannan malaman sun ka dogara na cewa in za ka yi tahiya ta saɓon Allah ba za ka yi ƙasarun sallah ba, shi ad dalilin da sun ka dogara in na ƙwace na ba za ka yi shafa a kai ba. Kuna fahimta? To amma kun san cewa malamai da yawa sun roshe wannan. Kuna fahimta? Sun roshe wannan cewa tahiya ko wace iri ta, ko ta sako ta ko ba ta sako, babu wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya hana kai kasarun sallah. Allah ya ji kan Ibn Hazm az-Zahiri, wato yana cika ba da misalai waɗanda kamar kalala baka ɗauka. Kuna fahimta? Ma'ana yanzu mi yasa kun ka ce tahiyar da ta sako ba a yin kasaru? Saboda an hana kai tahiya wurin sabo. In ko kai ruhusar da Allah ya kai baka ciki, don ba za a yi ma rangwame ba. To sai yake cewa me hukuncin yin sallah, yin tsaye a cikin sallah? Wa dole na in dai kana da iko, dole na ko? To sai kasa adda ka sare kafarka da gangan. Yanzu baka da kafa. Yanzu ruhusa ta ai sallah zaune ta same ka, in kai sallah zaune ta yi koko tun da kai ka sare abinka da gangan ba sai ka yi tsaye?
Yace saboda duk irin waɗannan dalilan yaka bi yana ta walwale, kuna fahimta? Sai ya kawo abin da kana saurin idraki, sai ka gane matsala ta hi goma da wannan. Kuna fahimta? To amma dai duk da haka, abin da ya kamata ku sani yanzu, lokacin da ka yi kwaci, to abin da ka yi ƙwace yanzu za ka je ka yi ibada da shi ko ba za ka je ka yi ibada da shi ba? An zai san hukuncin kwashe haramun na a sunnar Manzon Allah. Yanzu misali sallah da alhariri, alhariri haramun ne ga maza, ya tabbata a hadisan manzon Allah. To yanzu wai in mutum ya sa alhariri yayi sallah, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Akwai bambanci da abu ya zama haramun da ya zama aikin ka ya roshi, suna da bambanci, kuna fahimta? Me a gaba? Walal harir li'anna lubsahu, domin sanya shi ma'asiya, sabon Allah na, fala tustabahu bihi ruhusa. Mala yake cewa don haka rangwame ba ta halatta ga wanda a wurin sabon Allah. Mala ya ce na huɗu, daharatu ainihima, waton tsarkin ainin su ya zama su asali suna da tsarki, ba najasa gare su ba. Fala yasihul masu ala najasi, bai halatta a yi shahwa ga abin da yake da najasa, kal muttakhaz min jildil himar, kamar wanda an ka ɗauka an kai da fatar jaki. Misali huffi na an kai, kuna fahimta? Sai an kai shi da me? Da fatar jaki. To yanzu me dalilin malam na cewa in an yi huffi misali da fatar jaki, tunda shi ya ba da misali da fatar jaki na? To mu ɗauko abin da ya hi jaki ma zama abin nan, sai an kai huffi da fatar alade, za a yi shahwa ko ba za a yi ba? Eh, babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna ba a yi. Zaman abu haramun daban, kuna fahimta? Domin mi? Saboda muna da wasu hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dibagu juludil maitati duhuruha, jeme fatar musai shine tsarkinta. Yanzu annabi ya yi idilaƙin musai, in kace banda musan aladai, to yanzu da awata kai ana buƙatar dalili. Kuna fahimta? Don akwai malaman mazhaban da ke cewa eh, musai na abin da in an yanka ana iya ci. To in yayi musai an ka je mai hwata tai, to hwata tai wannan ana iya sallah bisa gare ta, ana iya yin huffi da su. Me dalili? Sun ka ce annabi ya shuɗa ga wata akuya ta Maimuna da ta mutu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halla ahastum ihabaha, me yasa ba za ku riƙe fatar ta ba? Sai sun ka ce manzon Allah me innaha maita, suka ce manzon Allah musaita. Sai manzon Allah ya ce bagaruwa da ruwa suna tsarkake ta. Sai sun ka ce to kun ga akuya ta annabi ya gane ku da kun ka ce ko kare ko alade ko jaki, ko kawo hadisin da ya nuna haka nan. Kuna fahimta? To amma ai hadisin da manzon Allah ya ce dibagu juludil maitat, je mi fatan musai, kowane irin musai ya shiga, duhuru shine tsarkinta. Don haka kowace irin hwata. To amma zaka iya samun ɗan falsafa. Yanzu mun yi idilaki mun ce dibagu juludil maitati duhuru, hadisi ne ingantacce na manzo Allah. Sai wani ya ce to fatan mutum fa, mutum na yan mutu kallaba ba ka cire fata ta ka jeme ta, ta tsarkaka? Allah ya ji kai Ibn Hazm az-Zahiri ya tattauna wannan matsala a cikin Al-Muhalla bil Asar, ya ce banda fatan mutum, ya zubo dalilai. Tunda ba wannan ɓangare muke ba, nan na dai muku ishara ne dan zaka samu dan falsafa ya ce to ka ce kowace fata, to ta dan adam fa. Wato Ibn Hazm az-Zahiri cikin abin da yake ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musula wurin yaki. Kafiri ma in an kashe shi an hala aka caccala gawa te, to ina ka samu kuma ka hede mutum ka ɗauko fata te? Kafiri wanda an ka kashe wurin jihadi an hana aka cancala gawa ta yi, to min babu aula a ce kenan haramun na a heɗe gawar kowane ɗan adam, kowane na, ballantana har ka ɗauko fata ta ka ce wai zaka je mai ta zaka yi wani abu da ita. Don haka dai malam da yake cewa abin da yake najasa kamar abin da an ka ɗauka daga fatar jaki, Allah ya gafarta wa malam. Akwai malamai da yawa da suke da wannan ra'ayi, amma dai magana mafi inganci, kowace fata ta in dai an je mai ta an kai huffi. Duk wannan ina kai ku kakka je ka samu takalma masu kyau ka sai ka ce to baka san ko da wace fata an kai su ba. Kaga baka da wani bincike da fatar da an kai su, an je mai, eh, shikenan ta tsarkaka. An yakuna almasu fil mudda almuhaddada shar'an, shahwar da an kai magana ta kasance cikin lokacin da an ka iyakance a shari'a. Shari'a ta iyakance adadin lokacin da ake shafa. Menene lokacin? Mala ce wahiya lil muqimi yawmun wa layla, wato ga wanda azzauni gida yini guda da dare guda.
Walil musafir salasatu ayyamin wa layalihunna, wato wanda an matafi darere 3 da yinunnukan su. Hadhihi shuruɗul khamsa istanbadaha ahlul ilmi li sihhatil masi ala al khuffayn. Waɗannan sharuɗa da anka ambata guda biyar, ma'abota ilimi sun yi istinbadin su saboda ingancin shafa akan huffi, minan nususin nabawiyya, daga nassoci da annabta, wal qawaidil ama, da ka'idodi waɗanda suke ka'idodi na tabbaci a cikin ilimi, waɗanda la budda min mura'atiha inda iradatil masi, babu makawa dole a kiyaye waɗannan ka'idodin lokacin da ake son a yi shafa. Dole ya zan kana da ilimi ga yadda ake shafa. To amma abin da ya kamata ku sani, irin kaifiya da ake basuwa, misali mazhabar Imam Malik bin Anas tana ba da kaifiya yadda za a yi shafa, su ma sun kace gaba ɗaya za ka yi da sama da ƙasa. Wannan bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Duk abin da ka ɗaukan matsayin shafa in kai yayi, amma cewa da gehe kaza za ka faruwa da gehe kaza, duk wannan babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce mas'alatu salisa kayfiyatul masi wa sifatu, wato kaifiyar yadda za a yi shafar da siffar yadda ake shafar. Almuhallul mashru'u masuhu zahirul huffi. Mala ya ce bagirin da anka shar'anta a shafa shine zahirin huffi, saman huffi nan anka shar'anta a shafa. Wal wajibu fi zalika, abin da an wajibi game da wannan shafa, ma yutlaqu alaihi ismul masjid, duk abin da in kai shi ana cewa kayi shafa, to shikenan yayi. Wa kaifiyat, wato kaifiyar da za a yi shafar, an yamsaha aksar a'lal huffi, mutun ya shafi mafi yawan saman huffi kawai, ka taba ka shafa, ya zama ka shafi mafi yawan saman huffi, shikenan. Li hadisi Mughira bin Shu'ba, don hadisin Mughira dan Shu'ba, Allah ya ƙara yadda da Mughira, allazi bayyana fihi wasfa masi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayyana a ciki ne siffanta shafar Annabi sallallahu alaihi wasallam ala huffihi fil wudu, yadda Mugira ya siffanta shafar manzon Allah ga huffi ne a wurin arwalla. Faqala, ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da idanuna na ga manzon Allah, yamsahu ala al-khuffaini ala zahirihima, na ga Annabi yana shafa ga huffi bisa ga zahirin su, ma'ana Annabi ya shahi saman su, injiwa inji Mugira bin Shu'ba. Wala yujzu masu asfalihi wa aqibihi, wato bai isa shafar saman huffi da ƙarshen dudduge, ka shafa ɗai, kuna fahimta, ka shafa ƙasan huffi, ka shafa dudduge, ma'ana kaga cewa ai ƙasa aka taku shara, ƙasa adda kaza, sai ka shafa, ka shafa ƙarshe, ba zai yi ba. Wala yusannu liqauli Ali radiyallahu anhu, kuma ba sunna na baka shafa ma ƙasan huffi, don maganar Ali dan Abu Talib. Menene maganar Ali? Aliyu dan Abu Talib ya ce law kana dinu bir ra'ayi, da addini da ra'ayi ake ne, na ga ya dace abu kaza, lakana asfalul huffi aula bil mashi min a'lahu, da ƙasan huffi ya cancanta a shafa ba sama ba. Inda da na ga ya dace ake, da ƙasa ya kama, don ina ka tako ƙasa, ina adda matsala ƙasa, lakana asfalul huffi aula bil mashi min a'lahu, da ƙasan huffi ya cancanta a shafa sama da sama ne. Sai dai wa qadara aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni da idanuna na ga manzon Allah yamsahu ala zahiri huffaihi, yana shahu zahirin huffi ne. Walau jama'a bainal a'la wal asfali sahha ma al karaha. Sai malam ya kawo wata ka'ida, ya ce da mutum zai hada ya shafi sama da ƙasa ya inganta tare da karhanci. Ita ma wannan magana malamai sun wa malam raddi cewa wannan magana da ya kawo ba ta da bagire, saboda duk abin da ibada tauƙifi na daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna da ka'ida da Annabi ya basuwa: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Don haka zaka shahi inda manzon Allah ya ce a shafa sama. Duk wanda bai shafa irin ta manzon Allah ba, wahalar banza yayi. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Kawai ka'ida ce sananna wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa. To kun ga maganar shafa akan huffi, ku dibi maganar Imamu Ahmad wadda mun ka wuce, wadda ya ce wa qad ajma al ulama min ahli sunna wal jama'a ala mashru'iyyatihi. Malamai mabiya sunna sun yi ijma'i akan cewa shafa akan huffi shari'a ne. Waɗanda malamai da sun ka hikaito wannan ijma'i suna da yawa, waɗanda sun ka hikaito ijma'i akan wannan matsala. Cikin waɗanda sun ka hikaito akwai babban bijinin malamin sunnan nan Ibnu Mubarak, ya ce an yi ijma'i akan shafa akan huffi. Akwai babban malami Ibnu Munzir, akwai Ibnu Abdul Barri Annamari Al-Maliki, akwai Imamul Bagawi, dukkaninsu sun hikaito ijma'i. Akwai Imamun Nawawi, dukkaninsu sun hikaito ijma'i cewa shafa akan huffi ijma'i na, babu saɓani. Ashe in ka ji wani na jin kaikai, bai yadda da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai abin da malamai suke magana shine shafa akan jawra, me matsayi ne? Shi ma an samu dakkan malamai, misali babban malami Ibn Munzir, A cikin littafi ne Al-Awsat fi Sunan wal Ijma' wal Ikhtilaf, mujalladin harko, shahi na 115, ya ce shafa akan jawrab ya tabbata an tis'ati min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shafa akan jawrab, socks, a yi shafa akan socks ya tabbata daga mutane tara cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin su shi Ibnu Munzir ya ambaci sahabin manzon Allah Aliyu dan Abu Talib. Kun ga sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna tun a nan duniya. Yace shafa akan jaura ya tabbata daga Ali, ya tabbata daga Ammaru dan Yasir, ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, ya tabbata daga Anas dan Malik, cewa dukkaninsu suna fatawa akan mi? Shafa akan hufi. Yace ya tabbata daga Bilal bin Abi bin Rabah, ya tabbata daga Barra'u dan Azib, ya tabbata daga Abu Umama, ya tabbata daga sahabin manzon Allah Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Yace dukkanin waɗannan mutanen guda tara sun ya tabbata daga gare su ana shafa akan jawrab. Wannan magana da babban malami Ibn Munzir yayi a cikin wannan littafi, babban malami Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya maimaita ta cikin Tahzibu Sunan Abi Dawud, shi ma ya kawo mujalladin farko shahi na 189, ya ambaci waɗannan sahabban guda tara, ya ce ba mu san wanda ya saba musu ba, cewa ga wani sahabi ya saba musu cewa ba a shafa akan jawrab. Wannan magana da ya ambata, babban malami Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, mujalladin farko shahi na 324 ya ambace ta. Babban malami Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafi ne Al-Mughni, shi ma mujalladin farko shahi na 374 shi ma ya ambace ta, ya ambaci waɗannan sahabban cewa ya tabbata daga gare su. Akwai wanda adda kaikai akan shafa akan jawrab? Don haka wannan ya tabbata daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda lokaci ya ƙure, sai mu tsaya nan, sai in ja hankalinmu da abin da mun ka saba yi ma ƙasa addu'a da fatan alkhairi, da cewa talakawa da suke cikin wani hali, mu yi ta addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Halin da suke ciki ba mai iya kawo musu mafita sai Allah. Jami'an tsaro da suke faɗi tashi wurin ganin an samu tsaro Najeriya, muna roƙon Allah ya taimaka musu. Masu yin zagon ƙasa cikin harkar tsaro, duk inda suke, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Amma ya kamata ku sani, Murtala Asada yana faɗi yana maimaitawa, ba kama Turji aka son a yi ba, ƙarya ne. Ba a da nuhin kama Turji. Turji ana da manufa game da shi. Daga cikin dalilan Murtala Asada na cewa ba a nuhin kama Turji, na hikaito wannan magana ne saboda yanzu an samu wasu waɗanda 'yan ta'adda ne da sunan sun buɗe Facebook, suna ana kiransu Fulani Connect, wato suna ɗauko hotunan Murtala Asada da wasu malamai suna azawa, suna ta zagi, suna ta maganganu. Sai mu ce a'a, ai ga maciji ba a biyar sawu. Maganganun da Murtala Asada kai game da wannan matsala, 1 bisa 10 ban hwacce ba cikinsu. Amma ku bari in muku ishara, yau Murtala Asada ya fara wannan magana? Sama da shekaru 5 ko 6 Murtala Asada na maimaita wannan magana. Wallahi duk maganganun da ni faɗa har yanzu suna nan, ko guda ban jayi ba. Ba ca ni ban kuskure ba, amma har yanzu babu wani abu da ya bayyana gare ni cikin abubuwan da nika faɗa wanda a kuskure. Kuma kun san Murtala Asada ya faɗi manyan maganganu, ya faɗi manyan maganganu. To abin da ya kamata ku sani, akwai abin da ka shige ma mutane kai, suna ganin ya za a yi. Murtala Asada na cewa akwai 'yan siyasa da ka taimaka ma 'yan ta'adda. Sai wani ya tunanin ya za a yi ɗan siyasa ya taimaka ma ɗan ta'adda. To abin mamaki wanda ya kamata ku lura, na yi ta da'awa cewa tsohuwar gwamnatin Zamfara da tsohuwar gwamnatin Sokoto sun taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan magana ba ƙaramin magana ta ba. Wallahi wannan magana tana nan, amma bari in ɗan haska wani abu. Wannan ina haskawa na saboda waɗanda ya kamata su yi wani abu, in suna son su yi wani abu, wallahi duk sadda ka rufe ɗaki da wakilin 'yan ta'adda, wallahi wahalar banza kai. In an shekara 10 babu sadda za a walwale matsalar ta'addanci. Kun dai ji garuruwan da an ka tasuwa gabacin Sakkwato yanzu. Don Allah, Bello Turji abin bai nuna wasa kwaikwayo ta aka yi da mutane ba. Jirgi an ka ɗauko an ka ce za a ta yi Sakkwato a yaƙi Bello Turji, an yaƙin, babu abin da an kai missa. Na haɗa muku haɗan Bello Turji da shi da wasu Fulani na Maniya shike haɗa. Mi kawo haɗan? Ya kashe Dullu jagoransu. Bayan ya kashe Dullu, yaran Dullu sun ka tashi, suna nan yanzu cikin Sokoto, an sai musu gidaje. Kabiru Maniya yana nan Kasarawa, Bashari Maniya yana nan Kasarawa. Suna kun ka ji Turji na wa martani, yana haɗin cewa ai ɗan mai gari kanin Bashari Maniya na uwa guda uba guda, yana riƙe da bindiga ta 150. To a nuna musu inda Kabiru Maniya ya ba da makamai ko Bashari Maniya. Ga su riƙe da manyan gurnet gurnet riƙe gare su. To in sun dawo cikin gari, ina makamansu? Bai kamata hukuma ta ashe makamansu ba? To duk operation ɗin da wallahi sojoji za su yi arewacin Najeriya, waɗannan mutane suna da masaniya.
Saboda tare da su da komi duk bayanan da aka yi su, ku haɗa min da za a samu nasara ga harkar tsaro. To daga cikin abin da ya kamata ku sani, hatta waɗanda suke bincike, in an ce ana tuhumar wani da ta'addanci, waɗanda suke bincike su ma wani hali ya shiga. Akwai maganganun da ba su haɗuwa bisa mimbari, amma dai abin da zan ishara shine Murtala Asada ya yi ta magana akan motar da an ka ba Halilu Sububu. Na haɗu wani babban ɗan siyasa Najeriya, ni ce shi ya ba Halilu Sububu motar. Bayan ya bashi ita, motar ta samu matsala, Halilu Sububu ya yi requesting yana son a koma sai mai wata. Nace tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shi ya sai mai motar. Wallahi ko giya ka sha baka haɗin wagga magana, ka sha giya baka haɗin wagga magana. Ni faɗi kuma waɗanda an ka ba kuɗi, kuma waɗanda an ka yi kwamiti an ka tura su bincika in ba makami zai sowa ba, suna nan raye. Tsakaninku da Allah, in sulhu an kai da ɗan ta'adda, ana binciken makami zai sauwa? Ashe ba sulhu an kai ba. Ni kwaɗi ɗan siyasar da ya basa ta farko, ni kwaɗi wanda ya sai ta biyu. To abin mamaki, Musa Kamarawa shi an kasa ya so motar. Musa Kamara yana ga hannu. Daga cikin takin da ake ana cewa na hannun daman Bello Turji, ba haka ake cewa ba? Duk wanda ya ji sawo wannan mota shekara 4 ko 5 da sun ka wuce ga bakin Murtala Asada ya ji ta. Jami'an tsaron da sun kai binciken Musa Kamarawa, da sun ka kama Musa Kamarawa, kashi 75 na bayanan da sun ka samu hannun Murtala Bello sun ka samu. Suna ji na. In sun zo Sakkwato, Murtala Bello yana zama da su. Misali kawo wannan magana saboda akwai abubuwa, wato sata ta saci sata. An kama wanda aka tuhuma yana da alaƙa da 'yan ta'adda, to an kama shi da kaya, kayan kuma an yi yaso su. Tsakaninku da Allah, da wanda ya kama barawo da wanda ya yasa shi a kawo barawo, wai zama barawo? Wai zama barawo? To abinda mu muka cewa, waɗanda an ka gurhana su a kotu, in dai da gaske aka yi, ku bari in bada misali. Nace gwamnatin Zamfara ta ba da kuɗi ƙasa, an ka yi amfani da akawun na Musa Kamarawa. Ina da bank statement na kowace local government abin da ta basuwa. An ka ce a sawo ma 'yan ta'adda dussa, kuma wallahi an sawo, kuma shi Musa Kamara shi ya sawo ta, kuma kowace local government an kai. In ana son a san ko suwa an ka ba, duk jami'in tsaron da ka so ya gayyaci Murtala Bello. Gwamnatin Sokoto ne ce don shi in kun kula, gwamnatin Sokoto yanzu dai duk mai hankali ya san akwai takun saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto. Balle ka ce a akila saboda suna yaka cewa gwamnatin Tambuwal ta ba 'yan ta'adda. Gwamnatin Tambuwal wasu sun kai amfani da damar su sun kasa an ka hidda kwangila, an ka sa sunan Musa Kamarawa, an ka sa kuɗin. Bayan an sa kuɗin ya ji alert, wani daga cikin 'yan siyasa ya amshi miliyan 30 gare. Don Allah wanga bai hi Turji bala'i ba? To abinda zai baku mamaki yanzu, jami'an tsaron da suke bincike akan wannan matsala su sun san Murtala Asada, Murtala Asada ya san su. Kar ta san kar. To yanzu da an haka ma Musa Kamarawa, an haka shi kotu, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, bai kamata a aiko a kamo waɗanda sun ka aike shi ba? Duk abin da Musa Kamarawa ya tsakani ne da su Bello Turji, wallahi da hannun tsohon gwamnan Zamfara, da hannun tsohon gwamnatin Sokoto, Murtala Asada yana da dalilai. Amma zan yi isharar wani abu, zan saki tela da gwamnatin Sokoto ta bada kwangila, kuma abubuwan da an ka bada kwangilar yanzu da jami'an tsaro sun hakama, sai sun ka ce sun kama za a kai ma 'yan ta'adda kaya cikin dajin Kaduna. To don Allah, da wanda an ka kama da wanda ya tura sako, cincinta a kawo? To amma saboda manya su a riƙe da manyan madahun wannan homa ganganun, shi yasa kaga wasu sun zabura sun koma APC tun wancan lokaci. Wallahi kakku daɗa kakku ƙara saɓanin Murtala Bello da gwamnatin jihar Sokoto akan waɗannan mutanen nan. Don ba yadda za a yi mun yi tawa mu Tambuwal martani cewa ga wasu mutane, daga cikinsu akwai wanda mutanen garinsu sun kai zanga-zanga, sun ka ƙone gida ne, suna tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda. An ka buga dama da hauni, ƙarshe tumai koma APC. To yanzu gashi nan duk inda an ka rufe ɗaki, duk inda gwamna ya rufe ɗaki, wallahi akwai wakilinsu. Duk inda an ka taho za a meeting ɗin tsaro, akwai wakilai. Shi yasa muka cewa gwamnonin arewa da sun kai taro don a ciwo kan matsalar tsaro, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Amma dai ku sani, wallahi sai an yaƙi turu zambirni. Duk wanda an ka san mugu na, azzalumi na, dole wallahi a jaye shi. Ba yadda za a kun san gwamnatin Tambuwal ya taɓa kiran taro don harkar tsaro, ya kira tsohon gwamna Bafarawa, ya kira tsohon gwamna Alu Magatakarda Wamakko, da shi sarkin musulmin da wasu manya. An ka an ka shiga ɗakin taro Kasarawa. Ana ciki, sarkin musulmi ya ce to ba kowace magana ya kamata a yi ba, don ya taɓa rufe ɗaki yayi magana tsaro, an ka faɗa ma 'yan ta'adda. Ashe 'yan ta'adda suna da wakili ko ba su da? Wannan gaban kowa an kai. Saboda haka mu abin da muka cewa, maganar da ta fi wannan nauyi, na faɗa muku an sai wa Bello Turji gida. Wallahi wani ɗan siyasa ya sai mai gida.
Wanda an ka sai gidan yana raye, wanda an ka tura ya sai gidan yana nan, kuma wallahi an ka ba da kwangila aikin gidan, wanda ya aikin gidan yana nan raye. Don Allah bai kamata in wani ya ce muku ana biɗar Turji ku ɗan mai mari ba. To haka to yanzu mu ɗauka ana biɗar Turji, ga wani ya ce ya san wanda ya sai mai gida, ya san wanda an ka tura ya sai mai gida, ya san wanda ya yi aikin gidan. Ana biɗar Turji, ga wani ya ce an ba da kwangilar dussa kuma an kai masu Turji. Gwamnatin Zamfara ta sai masu Turji dussa, wallahi kuma an kai musu. Gwamnatin Sokoto ta sai dussa, an kai musu. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan matsala, Allah ka tona mai asiri. Muna roƙon Allah, komi girma ne, komi mukami ne, muna roƙon Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ga mutanen arewa na an sa su cikin wani hali da gangan. Allah, duk wanda adda wanda ya kai ya fitar da su ya kiya, ya Allah ka kare shi ga tsara. Kuma wallahi shawarar da muka ba su, mai girma gwamnan jihar Sokoto, mai girma gwamnan Zamfara, mai girma gwamnan Katsina, wallahi ya kamata ku zo ku faɗi inda shugaban ƙasa, ku faɗa mai cewa ba ku da wata buƙata in ba maganar tsaro ba. Don wallahi duk Najeriya babu abin da za ka wa mutanen arewa yanzu wanda ya yi maganar tsaro, mutane su samu zaman lahiya. Yanzu ha yau ɗin nan da nake muku magana, Turji ya kai takarda, ya kai takarda Kamarawa, ya kai takarda Bafarawa, ƙauyuka ya kai ma takarda, ce yana son kahin la'asar ka ga kowa cikin garin nan. Kuma dole sun ka tashi. Don Allah yanzu wani na ce muna akwai gwamnati arewacin Najeriya? To muna roƙon Allah ya kawo muna mafita. Kuma abinda nika ce muku, duk wanda ya yi muku wata magana ya ce dan mallamin nan a kai, in dai kana da jaya, ce mai gida ya kai shi kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.